Sai an je an kwana ɗaya, kwana biyu, ce ki fara tambaya, "Malama, wallahi na rasa yadda zan yi, ga shaye-shaye, ga baya sallah." Da kina ina ne? Wallahi billahi, kuma za ki tsaya a gaban Allah akan wannan ƴaƴan. Ki sani cewa ƴaƴan sai sun yi ƙaranki a gaban Allah, sai sun yi ƙaranki a gaban Allah. Mun san Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wani ya zo wurinsa ya kai ƙaran waye? Ya kai ƙaran ɗansa. Ɗan yana masa kaza, yana masa kaza, yana masa kaza. Sayyidina Umar ya ce a je a kawo yaron. Aka ɗauko shi, aka kawo shi. Lokacin da aka kawo shi, ya tambaye su, ya ce masa, "Ka ji ya ga allegations na babanka ya kanka?" Ya ce, "Ina da tambaya, iyaye ne kawai suke da haƙƙi akan yaya, ko yaya na da haƙƙi akan iyaye?" Ya ce iyaye suna da haƙƙi, yaya ma na da haƙƙi. Ya ce me haƙƙin iyaye, yaya kan iyaye? Ya ce a haura musu uwa da uba na gari, haƙƙi ne. Kuma wallahi billahi, idan baki bi wannan tsarin ba, za ki tsaya gaban Allah. Haka shi ma namijin yana neman fuska mai kyau, mata ba tarbiyya. Na biyu, ya ce a sa masa suna na gari. Na uku, ya ce a karanta da shi addini. That means suna na tasiri. That means uwa da uba na gari suna tasiri akan yaya. Ashe ƴaƴanmu da suka lalace nan da yawa, shi akwai matsala. Ke kin je an sake ki saki uku, kin yi ƙarya, kin zo kin zauna, ana ta haifa yaran zina, ana ta haifan su a gidan. Kin zauna gigam, aure babu, kina ta haifa yara. Yaran me kike haifa? Eh, tsakani da Allah, kina nufin cewa ran da aka kai ƙabi ba zai kai ƙaranki gaban Allah ba? Ba zai kai ba? Ba zai kai ƙaran mahaifinsa gaban Allah ba? Ba ma tuna wannan. Sannan mafita, iyaye su kasance suna menene? Suna iyaye maza su sama kasance suna kiran yaransu maza a jikinsu. Idan yana kasuwa ne, ya ɗauki yaron sai nuna masa ya isa, ya kai shi kasuwa. Maman ta riƙa neman shawarar ya. Misali, wata ran kawai ki zauna da ɗanki, ya fara ɗan girma, "Ni kan yau ina da ₦1000, wane, me za mu dafa ne?" "Mama, dafa kaza." Ko baki diya baki dafa wannan abin, zai ji a ransa cewa yana da mutunci. Mun gane wannan? Hankalinsa zai dawo gida wajen iyayensa, ya samu nutsuwa a gaban iyayensa, ya ce, "Ai ni babana yana neman shawara ta, mamana ma wallahi neman sha." Sai ya dinga jin ya girma a gidan, ana mutunta shi. Amma yau baki san balagansa ba, kin zage shi yau, kin zage shi gobe, kin zage shi jibi, sai ya tare a gidan abokanai ya fara shaye-shaye. Barin yanzu yanzu nan muna zuwa motar nan, wallahi aka tura mu wani video, wai akwai wasu yara da aka releasing ɗinsu, wani cult da ake yi na yara mata, wai shi Sky Girls. Kina zaune a gidanki, a cikin gidanki, wannan wayan ya bata mana yara ya fiye girga, ba za ki je ki duba ba. So nawa muke zama da yaranmu da safe mu ɗaga hannu mu musu addu'a, mu yi azkaran safiya da yayan? So nawa? Waye ma take yi? Za ki zauna ba bazar bazar, ina kika siyo shaida masa, ina za ki? Na je sai da kosai. Kullun dai neman kuɗin, kuma ki mutu ki bar kuɗin, a bar musu gado bai musu amfani ba, sun lalace. Ta yaya za mu samu zaman lafiya? Abin da biyo baya shine, kamar da fara, a nema musu kayan sana'a da Allah. Kayan sana'a is very important. A koya musu wannan asusun da iyaye suke yi, in an ba ma yaro kyautar kuɗin da yana da amfani ƙwarai da gaske. Ka asusun ka, ga asusun ki, an ba da kyautar kuɗi, Allah ya sanya albarka, sun kai aika, an ba su tukuici, a kawo a sa musu. Idan an sa musu, an zo sallah, siya musu ko da turare ne ko da takalmi. "Wannan kuɗin asusun ka ne, mun buɗe mun samu kaza, Allah ya sa musu albarka mama." An siya masa. Gobe ko bari mu siya abin sana'a, a cika a siya maka wani abu, zai masa ko ba zai ba? To sannan na mata, mace, bar ku ji ita nata sign ɗin balaga. Muna tare, muna tare. Nawa muka gama yanzu? To na mata, da farko na mata, mace akwai kwaɗayi. Kun ga wannan kwaɗayi shine yasa ake me? Saboda shi estrogens ɗin, kun ga mun yi magana suna son proteins. Ɗazun ba mun yi magana estrogens ba? To wannan estrogens ɗin su kuma abin da suko shi wannan marenan mazan carbohydrate yake, abinci mai ƙarfi yake so, shi yasa namiji yake nema abinci sosai. Ita kuma mace tana son irin su kifi, su nama, tana son abin kwalama, tana son waye, shine yake taimakawa estrogens ɗin. Mun gane? Abinci tana so mai kyau, mai kwaɗayi. Ba ku gani ba, namiji akan ₦200 zai ɓata miki yarinya saboda tsire? Ba ku gani? Akan tsiran 200 wallahi zai ɓata miki yarinya, mata illa da baki zata ba. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya mata, duwa ko uba da yawa ya mace tarbiyya guda uku, ya ma ya mata tarbiyya guda uku, har gidan aurensa ana bashi aljanna? Annabi sai da ya nuna wayannan yatsun tare, ya ce za su shiga aljanna kamar haka.
Saboda ya tarbiyyar ya mace da wahala. Mai biyu ya ce, mai biyu, eh, na imani da Allah har mai ɗaya in aka tare ta za su samu aljanna, uban zai samu aljanna. Kowan ya ce ko da in between tarbiyyar kana yi baka karasa ba ka mutu, za a baka wannan ladan. Muna ganewa? Now yarinya ta zo ta fara wannan kwaɗayin, me zaki? Sai kika koya mata kwaɗayin. Ke da kanki a matsayinki da uwa, ke kika koya mata kwaɗayin. Ya kika koya mata kwaɗayin? Ana zaune sai kika tashi, sai kika ce, "Me ya kawo miki da ya zo?" "Wallahi mama, in gaya miki, ya kawo kaza." "To, shi ne ya baki wannan kuɗin?" Ya suna tinted glass a mota fa, suna mota fa, ana hiran banza da wofi fa, saboda san duniyanki da kwaɗayinki. Muna ganewa? Malamai sun yi wani magana, suka ce abubuwa guda uku ne na kasa duniya gaba ɗaya. Abubuwa nawa ya nakasa duniya ko? Ɗaya, na farko shine girman kai, na biyu kwaɗayi, na uku hasada. Me na ce? Na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na uku. To ki ji shi da kyau, sai ki tambaye ni ya aka samo su. Shedan me ya fito da shi daga aljanna? A ba hasada ya fito da shi ba. Me ya fito da shedan daga aljanna? Da Allah ya ce yayi sujada wa Annabi Adam, ya yadda yayi? Ya yadda yayi? Me ya ce? Ya ce Annabi Adam an yi shi da yumɓu, shi ku an yi shi da wuta, don haka ya fi shi daraja. Girman kai ne ko ba girman kai ba? To haka duk lokacin da kika koya wa kanki, kika koya wa ƴaƴanki girman kai, ba za ki taɓa cin riba a rayuwa ba. Sai na biyu, kwaɗayi. Kwaɗayi, lokacin da shedan ya fahimci haka, ya bi su cikin aljanna, me ya ce? Ba ya ce su ci wannan ganyen bishiyan ba? Yana kwaɗaita masa zama mala'ika. Haka ne? Haka ne? Ba kwaɗayi ne ya sa Annabi Adam ya ci ba? Na uku, ƴaƴan Annabi Adam, Kabila da Habila, me ya faru? Da ɗaya yayi baiko, ɗaya aka karɓa da ɗaya, ba a karɓa da ɗaya ba. Ba sai ɗayan yana so ya kashe shi, amma bai san da ake kisa ba. Sai shedan ya zo ya ɗauki me? Ya ɗauki tsuntsu da dutse, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya kashe shi, ya koya mishi kisa. Me ya kawo wannan? To hassada, hassada masifa ne. Kwaɗayi bala'i ne. Girman kai ba a magana. End of discussion kenan. Muna ganewa? So abin da nake so ku sani shine kwaɗayin ya mace, duk abin ki dinga janta a jiki. Dan abin da kika samu kina sana'an nan, babanta ba shi da shi, pad ɗin hailanta idan tsumma ne, a nema mata, a gyara mata. Kar ki bari yarki tana haila ƙawa ce za ta gaya mata. Yaushe kika zauna da yarki kuka shekara nawa ya kamata yarki tana balaga? Daga shekara nawa ne? Na nawa? 9. Wata ta ce goma sha nawa? 15. Wata ta ce nawa? A bayan an ce 13. Kun san wani abu? Bari mu baku abun mamaki yau. Ya mace tana balaga ne, matured ya tana fara balaga ne a shekara 8. Shekara 8 kuma azumi in ta balaga, azumi ya zama farilla kanta. Kuna je abin da ya sa mu a nan ba ma ganewa sosai abincin mu, yaran Larabawa, yaran Turawa, majority suna balaga ne a shekara 8, saboda abincin da suka ci ya bambanta da namu. Mun gane wannan? Mun gane? To wannan shine. Yanzu yarki idan ta balaga shekara 8, shekara 9, me zaki gaya mata? Iyayenmu da yawa kuna zuwa makarantar addini, kuna karantar alari, yara sun karanci alari, duk an gama karantar alari, amma an zo wurin haila kin yi karatu bura-bura, bata sani ba, kawai kin wuce. Me za ki ce mata? Yanzu idan muka fito da yarinya shekara 8 a nan, a ce ta yi wankan tsarki, za ta yi? Ba za ta yi ba. Wallahi, wallahi, wallahi ba kwa bina ba shi rantsuwa, yara na a shekara 6 sun yi wankan tsarki. Wallahi ba kwa bina ba shi rantsuwa, a shekara 6 sun yi wankan tsarki. Kun san abin da nake yi? Sai in ce musu wankan shiga musulunci, ko in ce wankan juma'a, wanda wanka ba dalle wankan tsarki ake yi ba. Amma kin gaya musu haka, sun yi karatu sun wuce. Malaman islamiyya da yawa ba za su musu bayanin jini ba. Idan an yi magana, za a koma gida ce iskanci suke koya wa yara. Haka ne? Ke da ya zama dole a kanki koya musu. A je ɗeba yaron ki ɗan karin, nema ruwa, ya sa pint, ku je bayan gida, sai ce wanke hannu, yi kaza, yi kaza, koya masa wankan. Yarinya mace ma ki je ki koya mata, ta iya. Haka ne? Bayan sati sati ana koyawa, ta iya ko bata iya ba? Ran da haila ya zo, ki ce wannan wankan kawai zaki riƙa, in kin gama shikenan. Gwada mata yadda ake da an gama wurin ko ba gama ba? An gama ko ba gama ba? Ba za mu yi wannan ya shige mana kai ba, sai dai ƴaƴanmu bazar bazar kafin ki ankara ta shiga siraɗin lazi. Yarinyanki tana da sha'awa sosai, koya mata azumi, gaya mata shi so special, gaya mata tana da muhimmanci. Kwaɗayi ba nata ba ne.
Gaya mata darajar gidansu da kiman gidansu da martaban gidansu. Gaya mata Allah, gaya mata manzo sallallahu alaihi wasallam. Gaya mata zama yadda annabi zai alfahari da ita ranar gobe kiyama. Ina kike da lokacin zama? Kin rataye jaka, wai an samu teaching. Kin rataye jaka kina sai da masa. A'a, za mu je karɓo sarin biredi. Yara na zaune, amanan Allah baki riƙe su ba. An yi magana bazar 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 bazar, ke ne can bazar, ina daɗin sa? So tarbiyyar mun bata gida ne. Mun gane wannan ko ba mu gane ba? Kwaɗayi masifa ne. Idan yarinyar ki ta zo tana so ta ci irin kwalaman nan, ga zogale a wurin mene yar kwalam mene muna bana kamar masa wani da bla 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 na yara na yi. Dan malele, dan malele ne ko? Eh, oho, shi ne dai wani abu ana yi ina ba. Yarinya wata ran za ta yi abu, ta zo kicin ba ta yi ta koya. Ana yi ta, za ki ci wannan ne? Eh, a ɗanya ci. Yau kin dan samu wani abu mai daɗi, ba su su ci. Mama, yau me za mu ci? Mai kuke so? Soya mana dankali. To yaran ki gwara su ci abin da ake da shi a tori kafin wani gardi ya kama su ya cuce yaran ki. Ko ba ka ba ne? Amma ba ma yi. Ke kina ganin ya ne yanzu dan rashin imani yaran mu jarirai ma lalata su ake yi. Kin yarda da direba, kin yarda da mai wanke-wanken gidanki, kin yarda da almajiri, kin yarda da ko idan ki baya kan yaya. A'a, kanin babanmu ne, a'a, kawunmu ne, kowa kin yarda da su, idon ki baya kai. Haka ne ko? Saboda tsabaragen kiwuya ya miki yawa. An ɗebo masu aiki tana miki wanke-wanke da shara, ga kin muguwa kin kasa lura da ita. Ba kyautatawa, saboda haka tana ma yaran ki mugunta. Mun gane wannan? A kula. Sannan akwai kuma warin jiki. Ba kuna jin yara suna wani irin wari ba? Sai ki ji yarinya tana wani irin ƙarni yana tashiwa. To wannan ƙarnin a samu lalle, ganyen lalle, a tafasa ganyen lalle ta riƙa wanka da shi, a fara goga mata su mata da tumatir, lemun tsami, zuwa ana gyaggyarawa. Mun gane wannan? Sai yawan kyauta. Yarinyar ki in ta fara balaga zaki ga tana yawan kyauta, tana da yawan kyauta. Kun ga ita ƙwayoyin halitta ta ya fara gaya mata, ƙwayoyin halittar ta ya fara gaya mata cewa ba ta fara isa zama uwa. Ba kun san uwa da tausayi ba? Za ta ci abu ɗanta na ta miƙa. To wannan kyautan yana da cikin hanyar balagan ya mace. Za ki ga tana yawan kyauta. A koya mata, kana hana ta kyautan, amma a koya mata abin da ya kamata ta yi. Mun gane wannan? Sannan sai akwai rashin kunya. Muna ganewa? Akwai rashin kunya. Za ki ga tana, eh eh, zo ki wanke ke ni mama ni na gaji. Eh, ni ke gaya waƙa, ni ke gaya waƙa. Yar albarka ke, ai mata mai mutunci da daraja da kima, matan da za a haifa yaya masu albarka, wallahi ba ta haka. Yaushe kika fara wannan? Inna lillahi wa inna ya kamace ki ba. Za ta ji kunya ko ba za ta ji ba? Ni kike waƙa sai pap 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 pap, ba za ta ji kunya ba? To harshe mai kyau ma sadaka ne, furci mai kyau sadaka ne. Allah sai ya sa miki albarka. Ai ba haka kike uwa ba. Shi yasa na ɗauko darasin nan daga farko. Ke baki san kanki ba, ta yaya zaki ki ba da gudunmawa al'umma? Yaya zaki ba da gudu? Wani yaron zaki ba wa gudumawa? Baki gama ba wa kanki gudumawa ba, ta yaya? Muna ganewa? Zaki ga tana tura baki, tana kaza kaza. Zaunar da ita, yi mata nasiha. Mace, wannan zai bata ki, zai sa ki zama yarinya baki da daraja, zai sa ki zama kaza kaza. To mama, na daina. Yawwa, Allah ya albarka yata, Allah ya albarka. Kar ki dinga irin wannan abun, ba abu mai kyau ba ne, kin ji? Kiwiya ba kyau. Tashi ki je ki, zaki samu lada, kin ji ko? Ta ce to yau ta yi, anjima ai kiwiyan yana zuwa ne, anjima zai fita. Mun gane wannan? Sannan ta son kwalliya. Ba kwa gani yara ƙanana shekara 2 idan an musu kwalliya sai kika tana haka haka. Waye koya mata? Ko wanda ya koya mata? Ƙwayoyin halittar ne suke gaya mata ta yi kwalliya. Ba na yi maganar ƙwayoyin halitta ɗazun ba? Su suke gaya mata ta yi kwalliya. Sannan akwai haila. Haila a kula, don Allah daina barinta da takalmi, ta daina zama a wurin sanyi sosai. Abin pad ɗinta, idan pad ne na haila, a riƙa sa man zaitun a kai ko a sa man ɗanyen kwakwa a kai in pad ɗin auduga ne. Idan ba auduga ba ne, wannan tsumman karan a samu toka na itace, ban ce toka na murhu ba. Toka na me na ce? Ta yayi ko? A samu toka na me? Na itace. Muna ganewa? Ban ce toka na murhu ba, toka na itace. Muna ganewa? Sai a ɗauki gwangwamin shida a tankaɗe shi da yamma, yanzu kamar yanzu ƙarfe 4, sai a zuba shi a bucket babba, a cika masa ruwa, a ajiye zuwa 8 na dare. 8 na dare za ku ga tokan ya je ƙasa ya kwanta, sai a tsiyaye ruwan, a kwashe brassiere ɗinta in ba ta da nono, underwears ɗinta, kayan da take sa su shiminta, su wannan tsumman karan a jika a ciki ya kwana. Washe gari a matse, a mai da shi ruwan omo, a wanke, a shanya a rana.
In aka mata aski, a samu lemun tsami ko a samu dankali ko a samu tumatir a goggoga a wurin. Mun gane wannan? A daina wanke al'aura da sabulu. Yaran mu a daina tsarki ana sa yatsa a al'aura. Wannan farfarin abin da yake cikin al'auran nan, Allah ya shi tsaftatacce. Ta kansa fitsari yake wucewa, ta kansa jini yake wucewa, ta kansa maniyyi yake wucewa. Idan ya fita waje shine mai datti. So ba a sa hannu a cikin al'aura. Wannan farfarin abin idan kika fita da su, kin bata al'auran ki kwata kwata, kin lalata darajar al'auran ki. Mun gane wannan? Ki sa in kina aski kina sa wannan tumatir da nake faɗa, wurin ba zai riƙa yin warin banza ba. Muna ganewa? A samu menene? A samu na'ana ko lemon grass, a riƙa sawa busasshe ana tsuguno a kai, kina turara jikin ki da shi. Su lallan nan kina wanka, magarya zaki iya sitz bath da shi don yana da kumfa na halitta. Mun gane? Jojoba leaves ɗin ba yana da kumfa na halitta. A kula da yara dan Allah. Iyaye mata, ni ban ga dalilin da za a ce yarinya shekara 5 ta iya tsarki ita kaɗai ba. Ba za ki bi ta ki ga wani irin tsarki take ba. Ta dawo daga makaranta, ba ki duba pant ɗinta ba, ba ki tsaftace al'aura ba, ba ki mata wanka. Wani irin uwa ce ke? Sannan sai akwai kuma lalaci. Shi saboda za ku ga tana bacci, tana yawan bacci, saboda wannan ƙwayoyin halittan suna girma, so za ta riga yawan bacci. A taimake ta da Allah, kar a bata. Sannan ko a bambanta goyon yara maza da mata, a bambanta. Kamar ni ina da ya mace guda ɗaya ne, yara na duk maza ne. Dole ina jan ta a jiki, in ba haka ba za ta zama kamar namiji. Ba daidai ba ne ki zauna to yayunta maza ne, ta zama kamar wata namiji barkate, ba ta maneuvering ɗin jikinta kamar ya mace. A gyara. Muna ganewa? Muna ganewa? Sannan a mafita, a riƙa bata kamar abubuwa masu haɓaka hormones ɗin, a yawaita shan ruwa. Dan Allah, na yi maganar ruwa ɗazu. A yawaita bata ruwa, ta sha ruwa, sai shayin su goriba, shayin minan nas, shayin lemon grass, sha ana mata ɗan farfesu in Allah ya hore farfesu, ko babu, a yanka tumatir su ganye, a mata romo ta sha. Sannan a riƙa mata lalle, lalle, lalle. Muna ganewa? Lalle fa sosai za a mata. Mun gane? A sa lalle a tafin kafanta, lalle ba zane design ba, lalle na gaske, lalle na gaske. Ga iyaye a nan da yawa da ana samun hannu har a zunguru, haka ne ko? Sannan daga ƙarshen ƙarshe, a koya mata magana da kame kanta. A koya mata me? Magana da kame kanta, ta san kanta. Wannan sannan dan Allah mu sani cewa iyaye mazan nan Allah ne ya haɗa mu da su. Zamantakewan auratayyan nan ba mu muka tsara shi ba, Allah ne ya tsara mana. Dukkanmu da matan da mazajen, dukkan mu ajizai ne. Tara ne ba mu cika goma ba. Za mu ɓata musu, za su ɓata mana. Yau za ki je kina jan rigan wayan mijin, kina cewa ka sake ni, yana sake ki, kin fi kowa kuka da roƙo, aure ya lalace. Haƙurin nan, innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, Allah ya ce innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle ana ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Inna Allah ma'as sabirin, inji Allah. Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wacce za ta buɗe baki ta ce ni ba da haƙuri, ba ta tare da Allah. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wan naqsi min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na yunwa, na tsoro, yankewar rayuka, abubuwan guda, abubuwa daban-daban. Ya ce me? Ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne waye? Idan musiba ta same su, za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Haƙuri yana da wuyan yi, amma in kin yi akwai riba. Dan Allah mu tsaya yanda ake mutuwan fuji'an nan yanzu. Yanzu yanzu kin ga mutum kuna da shi, an jima kin ce ya mutu, ta mutu. Yanzu yanzu kuna kwance, an tashi da safe an ce ba ta nan, baya nan. Mijin da kike fara kwana tashi sai ki ji baya nan. Dan girman Allah mu ji tsoron Allah, mu sawa zuciyar mu haƙuri, mu kusanci Ubangiji, mu cire shaidan a cikin al'amarin mu. In Allah ya yarda, Allah zai kasance tare da mu. Mun gane ko? Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya mana albarka, yawa wannan makaranta mai albarka, albarkan albarkan ma yayi albarkan albarka. Muna ganewa? Allah Ubangiji ya saka malaman wannan makaranta da alkhairi. Yanda Allah subhanahu wataala ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu Aljannatul Firdaus kaman haka. Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri, ya ba mu haƙuri baki ɗaya, ya ba wa mazajen mu haƙuri baki ɗaya, ya mana albarka, ya wa ƴaƴan mu albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa Bauchi albarka, ya wa Malam Madori albarka. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Ƴaƴan mu da ba su yi aure ba, Allah ya ba wa mazajen matayen aure na gari, matayen Allah ya ba su mazajen aure na gari. Yanda muka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da mu gidajen mu lafiya. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. An ce akwai tambayoyi ko?